Yace wa tansanal ahibbatu ba'da ashirin min al ayyami. Idan mun mutu fa muka yi kwana 10, duk wanda yake ƙaunar ka ya fara mantawa da kai daga kwana 10 na farkon mutuwarka. Wallahi wani zaka zo ka samu ya shagaltu da abubuwansa na rayuwarsa. Kuma daga cikin ƴaƴan da kai kake ta faɗuwa da tashi a kansu, kake ta tara musu dukiyar, daga cikinsu zaka samu akwai wanda wallahi wallahi idan ka mutu murna yake maka mutu. Ni na ga ɗan da babansu ya mutu aka tara dukiyarsu kusan naira miliyan 7, dukiyarsu tsagwaron kuɗi banda gidaje da filaye, tsagwaron kuɗi ya kai naira miliyan 7 aka tara. To ana bin baban kuɗi ya kai miliyan 2. Mutum kusan biyu daga cikin 'ya'yan ko uku ne suka ce wallahi ba za a biya wa baba wannan dukiyar ba. A biya bashin miliyan 2 su raba miliyan 5 gado, suka ce wallahi ba za a biya ba. Dan me yasa kafin ya mutu bai biya wa kanshi ba? Wannan ba su ne abin da muke ta tare taron dukiya a kansu. Yasa idan mutum ya tara dukiya ba tarbiyyar musulunci, ya tara 'ya'ya ba tarbiyyar kitabu da sunna, wallahi ya shiga uku. Shine mawaƙi ce wa tansanal ahibbatu ba'da ashirin min al ayyami. Masoyan namu daga cikin 'ya'yanmu da matan namu, Allah ya ce za su manta da mu bayan kwana 10 da mutuwar mu. Lan tara na ihata, ba za ka sake ganin mai kukan ba ma, kukan ma an daina, abin da duk idanun ma ya bushe yanzu, amma daina kukan mutuwar dama haramun ne. An gane magana da kyau ku? Lan tara na ihata minan nisyani illa lil hibat. Sun manta da mu sai idan ka taɓa wani su kyauta ne ya ce oh da wani yana nan da shi zai ban kaza, kuɗin da kake bashi shi zai sa ya tuna da kai. Wa qad sirna izaman baliyati. A lokacin mun zamanto kasusuwa rididdigaggu karyayyu rubabbu, duk an riɓe a kabari, can kuma suna ta tasu da dukiya. To saboda haka kada ka ji cewa wai ka dawwama a duniyar nan ko ka dinga san zama a cikinta da tare-tare a cikinta da kuma san ainihin wato zama a cikinta. Faqatinuha sari'u za'mi anha walau ramal italata fit tawa'i. Faqatinuha, mawaƙi ya ce mai son zaman duniya da son tara abun duniya, sari'u za'mi anha shine mai gaggawar ƙaura ya batta. Ka lura ka gani, duk wanda son duniya ya mar yawa, Allah baya barin sa ya jima. Yanzu nan sai Allah ya kalmashe ka, sai ka tafi kabari, wallahi an gama da kai. Faqatinuha sari'u za'ani anha walau ramal italata fi tawa'i, koda ya nemi ya tsawaita rayuwa a cikin wannan hallakakkiya tambadaddiya, to Allah madaukakin sarki ba zai bar shi ba. Wannan duniya wacce Allah madaukakin sarki ya hallaka ta gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce wannan duniya ta kai kwatankwacin fuffuken sauro daraja a gurin Allah, ma saqal kafiru fiha shurbata ma'i, da kafiri bai samu damar shan makwarwar ruwa ɗaya a cikinta ba. Saboda Allah bai ɗauke ta a bakin komai ba ne, ya sa ma har ya bar kafirai suna yin wani abu a cikinta. Amma da a ce tana da wata kima a gurin Allah subhanahu wata'ala, da bai bar kafiri ya sha makwarwar ruwa ɗaya ba. To wannan fa ita ce ka biyewa wacce manzan Allah ya ce ad-duniya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikra wa ma walahu. A wata ruwa ya ce wa tilawatul qur'ani. Manzo Allah ya ce duniya la'ananniya ce, tsinanniya ce, duk abin da ke cikin ta ma tsinanne ne, sai ambaton Allah da makamancin sa, ko kuma sai karatun Qur'ani da makamancin abin da ya shafi addini. Duk abin da ba addini ba to tsinanne ne a duniya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. To amma wannan duniyar ta zo ta hana mutane ibada, ta hana mutane sallah, ta hana mutane da'a, ta hana mutane karatun Qur'ani. Kaga mutum musulmi ne, amma wallahi za a zo fage na gashi ga kamarsa, amma sai kaga ya kasa yin wa kansa bayani, balantana yayi wa wani. Dan abin da bai taka kara karya ba na addini bai sani ba, ba ruwan shi. Duk abin da ya shafi lahirarsa babu ruwansa, abin da ya shafi duniyarsa shine abin da ya sa a gaba, kuma shine wanda.